Hisba ta damƙe matashin da ya lashe takashin akuya saboda ya trending. Sayyada ta yi sulhu ne saboda tsoro. Baya ga wani matashin da ya fito yake ta watsa kansa garin gawayi don ya yi trending a TikTok, yau ma an samu wani matashin da ya lashe takashin akuya don kawai ya yi trending a TikTok. Matashin da ya ɗan shekaru 24 mai suna Shamsu Yakubu, mazaunin Dawakin Kudu Local Government, wanda tuni Hisba ta yi gaba da shi. A cikin bidiyon da ya yi, wanda tuni bidiyon ya tafi viral, aka gan shi yana lashe takashin akuya, yana ba maɗaukin bidiyon nasa umarni da ya ɗauka. Ganin wannan bidiyon ne ya sa 'yan anguwansu suka yunƙura za su masa duka. Sai dai kafin aukuwan hakan wani ya yunƙura ya kai rahoto ga Hisba, suka zo suka kwamushe shi. A cewarsa, ya yi haka ne shi ma don ya samu ɗaukaka kuma ya zama sananne a TikTok. Cikin rahoto da aka samu daga ɗaya daga cikin jami'an Hisba, a cewar Shamsu, shi fa ba lashe takashin akuyan ya yi ba, kawai ya sa bakinsa ne a kusa da wajen. Ya ce, "Wallahi ban taɓa yin makamanciyan wannan abun ba. Wannan shine karo na farko kuma ba zan sake maimaita makamanciyan hakan ba. Ina fa cikin hankalina." Shamsu ya faɗi hakan ne bayan Hisba ta ba da umarni da a kai shi asibitin ƙwaƙwalwa don a binciki lafiyarsa. Bayan zantawa da mataimakin Kwamanda Janar na Hisba, Sheikh Aminuddin Abubakar, ya ce za a kai Shamsu asibiti don tabbatar da lafiyar kwakwalwarsa da ma wasu gwajin don tabbatar da baya ta'ammali da miyagun ƙwayoyi kafin hukunci ya biyo bayansa. Ya ƙara da cewa abin takaici ne a ce ɗan musulmi kuma musulmi yana amfani da bakinsa yana lashe takashin akuya.
Tabbas sulhu alkhairi ne. Tabbas ba inda ba a so a yi sulhu. Amma duk wata sulhun da aka yi shi ba don Allah ba, an yi saboda wani abu ne da wani motive, ko kuma an yi ne saboda a cimma wani buri, ko kuma saboda tsoro, ko saboda shakku, ban ɗauki wannan a matsayin sulhu ba. Baki tashi suna zaki sulhu ba. Wannan magana da ya fito, ya fito ina ganin yanzu akalla ba ƙasar ba ya kai kusan sati 3. Lokacin da maganan ya fito, ko maganan wanda aka yi maganan da ita daban, wani kike ƙoƙarin ki push narrative akan ta daban. Saboda me? Saboda wannan ta tsaya da ta ga ana so a yaki baiwar Allah marainiya, ta tsaya tsayin daka, ta tsaya mata take ta masa nan da nan, ta nuna bakin cikin, ta nuna kishin ta akan tozarta wancan da ake so a yi. Shine kika tana cewa ya kamata ki sulhu, shine kika tana cewa ai ta tura miki voices na ɓaci da ta bata wancan. Ainihin kuma abin da yasa kike wannan abin abu ɗaya ne zuwa biyu. Na farko, kin hakan ne saboda wancan ki kona mata rai saboda ta tsaya ma wannan din taki ta bari ki ci mata mutunci. Ta zo ta jajirce, ta ma ta taka rawan gani. Shine ke abin ya bata miki rai, to bari ki haka saboda ki ci mata mutunci. Saboda voice din can da ya fito, voice din can da ya fito, ai ba da ita ake voice din ba, ba ita kika tura ma voice din ba, sunan wacce ake magana da ita a voice, ake kira sunan da kuka yi voices da ita. Amma yanzu kin zo kin koma magana da kai akan wancan, kin tattara kin tura mata saboda ta jirin ta ce kaza kaza, ke ce ta arziki, ke ba ta Allah ba ce, munafuka ce ke. Kuma wutanki daban ne, ki ta kiran Allah baki amma a zuciyanki shedan ne a zuciyanki, shi yake miki jagora kuma shi zai ke kaf ko ke kan ina ganin wallahi tun daga duniya sai kin ga ishara, sai kin ga ibtila'i wallahi tallahi da zai same ki. Allah sai ya nuna miki ishara a rayuwanki na duniyan nan, saboda muguwa ce ke, makira ce ke, algunguma matsiyaciya mai shedaniyan zuciya, ba kya taɓa so ki ga an zauna lafiya. Kin je kin kai can, kin kai voices din, kuma da ake magana guda ɗaya da na gane, wallahi anti, I respect you so much, kin magana da kan cewa ai sulhu, amma da na zo na on my own, na zo na yi na duba, ya ce wanda ake ƙoƙarin a tura miki ita, ai ba sulhun da ake tsakanin, ba sulhu ake so ai tsakanin ki da ke da ita ba. Wannan ba tsorata ta yi, ta ɗauka kina zuwa ki zo ki ram da ita ne zaki kama ta. Ta ga ba magana ram ba kuma ta ga irin bari ta haɗa munakisa ta can kasa saboda ai yanzu bari ta koma can. Me yasa da suka juya miki baya, ta juya miki baya dab da wannan bikin ta, ta koma wurin wancan din, sai yanzu ne? Ku daina ma mutane wasa da hankali fa, ka ku daina hankali. Abin da yasa nake magana kan wannan abin saboda ana magana wai a san da za a ka babu sulhun da zan yi da babu sulhun ta wani da zan yi da wani, inda ta fara, inda ta ɗibi ruwan bala'i, haka bala'in ya ƙare a kanta. Wallahi tallahi babu wani sulhu. In ana so ai sulhun ga baki ɗaya karan kace kaf ka a daina hada hadan munafunci, a daina tura turan voices, a daina ɗaukar na wannan a kai ma wannan. Ina nan at my own before ta tura wannan mekar, wannan kaskantacciyar mekan, jakar mekan ta yi ta miki magana, sai da muka yi waya da ke ranar a ce miki da cewa kin ji, kin ji, kin ji, kika ce min gashi nan ga abin da aka faɗa miki. But at the end of the day yanzu you choose kina so ki wannan ɗinta, kin sulhu da ita. Amma ni dai duk wanda ya ci mun irin wannan cin mutunci, ina daman da zan ci kutuman buran ubansa, yana ci kutuman buran ubansa. Ba abin da zai sa in sulhu don zai iya buɗe baki ya aibata ni daga baya ce shi na Allah ne, a ko shi ya tuba, shi da mai na neman na gagara, ya gagar samu sukuni, ya shiga bala'i. To baki ga bala'i ba tukuna, bala'i yanzu kika fara ganin shi. Na gaya miki kenan.